Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Karin Kumallo, shirin da ke zuwa muku a duk ranakun Talata kuma a daidai wannan lokaci. Idan kuna biye da mu, shirin Karin Kumallo, kamar yadda kuka sani, shirin da ke tattaunawa akan batutuwa daban-daban waɗanda suka shafi rayuwar al'umma da ma ƙasa baki ɗaya. Mukan gayyato muku masu sharhi akan al'amuran yau da kullum a wasu lokutan. Mukan gayyato muku malaman addini domin tattaunawa akan muhimman wasu batutuwa da suka shafi rayuwar musulmi da ma yadda za a ƙara inganta ta a koda yaushe. A wannan makon, cikin ikon Allah, za mu tattauna ne akan batun da ya shafi biyu a cikin addinin musulunci da ma yadda alaƙa ya kamata ta kasance tsakanin 'yan uwa musulmi a koda yaushe. Sunana Hassan Rabi'u Bello, kuma muna tare da abokin aiki na.
Sunana Suraji Ilyas Wurma. Jama'a, assalamu alaikum.
Za mu tattauna ne akan batun da ya shafi wato matsayin maraya a musulunci da ma yadda rayuwar musulmi ya kamata ta kasance a koda yaushe. Kuma domin tattaunawa akan wannan batu mai matuƙar muhimmanci, muna tare da babban malamin addinin musulunci, wato Ustaz Babagana Kyari, wanda shi ne mai baiwa gwamnan jihar Yobe shawara akan harkokin addinin musulunci. Dakta, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Dakta, dai bari mu fara da batun da ya shafi shi kansa maraya. Wane ne maraya kuma menene matsayinsa a musulunci?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا ورسولنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ‘Yan uwa masu sauraron mu a duk inda Allah ya haɗa gannan mu da fuskokin mu, maza da mata, manya da ƙanana, a wannan filin mu mai albarka mai suna Karin Kumallo ko? To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Farko dai, in an ce maraya, shine wato al-yatim. To, a istilah na shari'a, yadda aka fi sani waye maraya, kawai an ce waye maraya, to shine yaro ƙarami ko yarinya ƙarama wanda bata balaga ba kuma ta rasa uban shi ko ubanta. Ubanta ya rasu ko uban shi ya rasu yana ƙarami bai balaga ba. Wannan shine al-yatim. Kuma duk maganar da za a yi a kai ake ginawa. Maraici baya rabuwa da mutum har sai mutum ya balaga. Yayin da mutum ya balaga kuma ya fita daga sunan maraya, sai dai ya faɗa kuma waɗansu ƙofofin sunaye, ko fakiri, ko maskini, ko mabuƙaci, ko mawadaci, da abin da kuma ya kamanci haka. Na.
Akramakallah, kuma yadda ka yi wannan bayanin cewa shi maraya yana farawa ne daga shekaru, misali a ce daga haihuwa zuwa lokacin da mutum ya balaga. Wani abu da mutane suka fi ɗauka a matsayin maraya ba a fiye danganta shi da mutuwar mahaifi ba. Ko mahaifiyar mutum ce ta mutu sai a ce ai maraya ne. Shin shi ma ana iya ɗaukar wannan a matsayin maraya a shari'ance?
Shari'a saɓanin hankali ne. Al'ada daban, ɗabi'ar mutane daban, shari'a daban. Yanzu magana da muke yi a shari'ance, in an ce istilahan a shari'ance waye maraya ko marainiya, kamar da ko ne. Uwa rasuwar gatuma baya mai da mutum maraici. Shari'a abin da ta tanada a nan, uba shine shugaban gida, shine jagora, shine mai neman matsuguni, shine mai neman cimaka, sutura da sauran ɗawainiyar yau da kullum. Allah ya ɗaura akan mu mazaje ne, ubanni 'ya'ya, 'ya'yan nan mata ne ko maza ne. Shi yasa Allah mai girma da ɗaukaka ce, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Mazaje su ne tsayayyu akan mata. Don menene? Su suke da hidiman neman cimaka da sauran abubuwa na yau da kullum. Yayin da wannan uba ya kwanta ya rasu ko ya mutu, to ga maraici ya shiga gidan nan.
Yarinya ce aka samu a gidan, yaro ne aka samu, muddin ba su balaga ba, to duka su marayu ne, don ba su da uba. Ba su da uba biyu ne, a uban rasuwa yayi. Hata ma ita ma mahaifiyan 'ya'yan nan marainiya ce, akwai sunanta, ana kiranta armala, wato kuna cewa widow ko widow. Kaga ta tashi daga wani matsayi, ta shiga matsayi na da kuma neman agaji.
Na rashi.
Akwai matsayinta muka yi gaba, watakila cikin darasinmu za mu ga wani irin tanadi Allah ya yi wa masu kula da wayannan marayu da muka ambata, da hatta uwaye mata da suka rasa mazajensu, wani irin tanadi na albishir Allah ya yi wa irin wayannan mutane suka ɗaukar nauyi ko ɗawainiya ko taimakawa.
Na'am, to alga ta gabanin mu je nan ɗin, duk da yake za mu je a gaba, shin wane hukunci ko wane tanadi ainihin shi addinin musulunci ya yi akan marayu a tsakanin al'umma?
Alhamdulillah, kafalatul aitam, taimakawa marayu ko ɗaukar ɗawainiyan marayu ko renon marayu, a'azamul qurabat, wato wani irin aiki ne na kusanci zuwa neman yardan Allah, aiki ne mai girman gaske, kuma tafarki ne na neman aljanna.
Na'am. Na'am. Na'am.
Tabbas in dai mutum ya ɗauki tanadi ko himma na taimakawa marayu, sai kuma Allah ya tanada maka gidan aljanna.
Na'am.
Saboda haka ne Alkur'ani ya zo da matsaloli da ambato na ayyukan abin da ya shafi ɗawainiyar marayu, taimakawa marayu har sau 23 a cikin Alkur'ani mai girma.
Na'am.
A farko dai Ubangiji Allah mai ɗauka yana jan hankalin mu cewa wa bil walidaini ihsana wa bil dhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabili ila akhiri qawlihi. Wannan kusan ita ce aya na farko take magana akan dangogin mutanen da ya kamata a taimaka musu.
Na'am.
Alkur'ani ya zo da sigan yas'alunaka anil yatama, ya manzon Allah, kira da aminci su tabbata gare ka, al'ummanka suna tambayanka, yas'alunaka anil yatama, kamar yadda yanzu Malam Sirajo ka tambaye ni.
Na'am.
Allah mai girma da wacce an suka tambaye ka, kul, ka ce musu islahun lahum khaira, a yi musu ingancin rayuwarsu. Tanadin da musulunci ya kawo mu community, umma au ijtima'al islam, ya kamata wajibi ne mu inganta rayuwar marayu.
Na'am. Na'am.
Wannan shine babban tanadi, islahun khairul lahum, a inganta musu rayuwa.
Na'am.
Don menene? Saboda mai inganta musu rayuwa ya kwanta ya mutu. Mu al'umma musulmai, Muslim community, hakkinmu ne. Wannan shine tanadin da na don mu ga cewa mun ci riba da kuma package wani abin da Allah ya shirya na musamman ga masu ɗaukar irin wannan ɗawainiya.
Na'am.
Na amma kafin mu wuce tambayan ku na gaba, na maimaita kalma ɗaya sau biyu, kuma na tsakanin manyan-manyan 'yan jaridu guda biyu a wannan tashan mu mai albarka na NTA Hausa, wanda miliyoyin al'umma suna da buƙatan sauraro da gani.
Na'am. Na'am.
Hadisai guda biyu ne suka zo da na uku.
Na'am.
Tunda an ce menene musulunci ya tanadawa al'umma musulmi wajen taimaka ko kyautata ko renon marayu, to kaji Allah ce islahun khairun lakum.
Domin inganta rayuwarsu. Na'am.
In an ce islah, kalma ce wanda yake very comprehensive statement ne, zance ne mai kaurin gaske, ya ɗauki dukkan rayuwa gabaki ɗaya.
Na'am.
Manzon rahama sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi mai darajarsa yana cewa wa ana wa kafil yatim fil jannati hakaza. Yace ni annabinku manzonku Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da mai ɗaukan ɗawainiyan maraya ko marayu, haka muke a cikin aljanna gobe kiyama. Ana wa kafil yatim fil jannati hakaza. Matanin hadisi yana nuna cewa annabi ya nuna babban yatsansa da manuniya haka ya jera, haka za mu kasance a cikin aljanna. Kun ga a nan za mu gane, ya ku masu sauraron mu, tallafawa ko taimakawa ko reno ko kyautatawa maraya Yana ɗaya daga cikin manyan-manyan ayyuka na neman yardan Allah da kusanci ga Allah, kai tsaye aljanna ne sakamakonsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana wani abun mamaki, Malam Sirajo da sauran masu sauraro, a hadisi na Imamu Ahmad. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man massa ra'sal yatim ma massahu illa lillahi. Duk wanda ya shafi kan maraya, bai shafi kan marayan nan ba illa don neman yarda Allah da alhini da tausayi da jinjinawa shi wannan maraya. Wannan fa Allah sarki, ai dan gidan Malam Zaidu ne, Allah sarki ne, ai mun yi mutunci da shi, Allah sarki. Ka dafa kanka na cewa Allah sarki, Allah ya maka albarka. Wannan ɗaura hannunka da kai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to Allah ya maka wani tanadi. Kaga watakila yatsanka guda huɗu duk sun samu haɗa kan, ko yatsa uku ne, duk inda yatsanka ya shafi gashin yaron nan ko yarinyar nan, kowace ƙwayan gashi lada za a rubuta maka. Kaga wayannan tanade-tanadai Allah ya yi shi ne saboda a zaburar da mu, mu al'umma mu kusanci marayu, mu kusantar da marayu, mu ɗauke su fiye da 'ya'yanmu. Kaga in shafan kai za a baka wannan lada, ina ciyarwa, ina tufatarwa, ina ɗaukan ɗawainiyan iliminsu na makarantunsu, na sana'a da na addini, ina girmama su, ina kawar musu da ƙwaranye musu baƙin ciki da jimamin rashin mahaifinsu. Wani maraya ba dama mutumin da ya haife ka ya kwanta ya rasu, a ce ba mahaifinka yanzu ka ce za ka manta da shi. Amma wasu marayu gatan da ake musu kusan baƙin cikin rashin baya damun sosai sai lokacin da zance ya bujuro. Amma don gatan duniya, to gatan da ake musu ba ƙarami ba. To irin wayannan masu aiki aljanna ne kawai za su makwabci Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin aljanna. Na'am.
Akramakallahu, kamar yadda kai wannan bayani na hukuncin da addinin musulunci ya tanada kan abin da ya kamata a ce an riƙa yi wa marayu ta yadda za a tallafe su, su ma su ji cewa 'ya'ya ne a cikin al'umma. Me ya kamata a ce kuma a ɓangaren hukumomi an yi na ganin cewa an riƙa tallafar waɗannan marayu, ba a ce an bar abun a hannun mutane ba? Kamar misali a ce jihohinmu na arewa wanda musulmai su mafi yawa, akwai hukumomi na shari'a, akwai na zakka da sauransu. Me ya kamata a ce gwamnati ta yi, hukuma kenan, wajen samar da wasu hanyoyi da za a tallafa wa marayu?
Alhamdulillah, Malam Hassan da kuma abokin aikinmu, babban ɗan jaridanmu Haji Sirajo, da sauran injiniyoyinmu da sauran masu sauraro. Addinin musulunci cikin addini addini ne kammalalle. Kowanne abu akwai provision nashi da kuma alternative nashi. Allah ya tana da kowa wa kowa da kowa rayuwa da kuma abu da tana, babu wani abu sabo. Bari baka misali, yanzu nan a cikin jaridunmu na yau da kuna ko karanta mana a wannan rana ta Talata, kaga yanzu kake cewa an yi hatsarin mota, sama da mutum 30 sun mutu, kuma majoritin su mazaje ne, sun bar marayu. Yanzu a Gwoza Local Government, Borno State, yanzu kake cewa mutane kusan 15 zuwa sun mutu a hatsarin bom, mazaje ne, sun bar marayu. A shiga kafin wayannan mace-macen su zo, Allah ya tanadawa marayu full package a cikin community na al'umma na musulmi. Sai dai na ƙi ko ka ƙi saboda rowa, ko baka san amfanin abun ba, ko jahilci, ko rashin rabo ne. Yan uwa masu sauraro, abun mamaki, Allah ya wajabta mana sallah, azumi, zakka, hajji, biyayya ga mahaifa, zama da maƙwabtaka, da sauran ire-iren abubuwa na ibadat da na shari'a da na mu'amalat da na tauhidi. Amma abin mamaki, kusan wani abu, babu wani abu mai nauyi da Allah ya zauna a gadon al'arshinsa a ikon zatinsa bai dunkula ya manzon sallallahu alaihi wasallam ba, Shi ya zauna a ƙashin kansa ya raba, ya yi analysis, ya yi diagnosis, ya filfilta rabon kowa da kowa kamar rabon marayu.
Rabon gado.
Na?
Rabon gado kenan.
Rabon gado shine rabon marayu. Haka saboda haka gado shine tanadin da musulunci ya yi wa marayu. Gado shine farkon tanadin da musulunci ya yi wa marayu. Ba wani tsarin da ya fi a tabbatar da rabon gado yayin da marayu suka rasa ubanai ko uwatai, a ba su rabonsu. Wannan shine farkon tanadi. Don menene? Allah mai girma ɗaukar shi ya zauna ya yi abin a ɗauko daga aya 1 har zuwa 15, 16 suratul Nisa'i, yusikumullahu fi auladikum lizakari mislu al-unsayni ila akhiri qawlihi. Sai da ya raba ashabul furud, ma'abotan rabon farilla, da masu ta'asibi da masu inqal, duka sai da Allah ya raba kaf tukuna ya saukarwa annabinsa manzonsa sallallahu alaihi wasallam don a karanta da duniya. To daga nan cewa Allah ya tanadi, shi kansa ne ya yi tanadi. Wannan tanadin da Allah ya yi, in an taba shi an taba wuta ne. Alifi ɗaya kan miskanka wani maraya ko marainiya ta rasa rabonta, to Allah ne mai bin diddigin wannan. Don shi yasa Allah ya ce innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulma innama ya'kuluna fi butunihim nar wa sayaslawna sa'ira. A wata wuta ce na musamman Allah ya yi ta a cikin ƙofofin wutan jahannama, ana kiran sa'ir. Shine inda za a gasa, za a ƙona, za a yi punishment din masu cin dukiyar maraya. Don Allah shi ya raba da hannunsa, don ga ubansu ya mutu ya bar dukiya, kar su tagayyara, kar su sha wahala, wannan shine rabonsu. Inda uban yana nan da shi za a ciyar da su, a shayar da su. Hanya na biyu ko hukuma ko community shine zakka. Zakka hanya na biyu shine don a cikin waɗanda za a ba su zakka na shari'a a cikin sura Tauba, in ba na manta ba, inna masadaqatu lil fuqara ila akhiri, akwai maraya a ciki. Marayu suna da babban kaso a ciki, saboda wannan tanadi na Allah ba ra'ayinmu ba ne, ba son mu ba ne, dole ne da cikin dukiyar zakka mu tallafa wa marayu. Wataƙila iyayensu ɗin fakirai ne, musamman uban fakiri ne, to zakka. Hanya na uku, tanade-tanadin da musulunci ya yi wa hukumomi ko muslim community, al'umma musulmi, hanya na uku shine baitul mal. Ana cire wani abu a baitul mal a tallafawa gidajen marayu, wannan wajibi ne, monthly ko yearly ko an haka dai yadda tsari ya kasance. To Baba Gana Kyari, now you are talking about the baitul mal. Kana magana cewa baitul mal, ai ba mu da baitul mal.
A yanzu.
No, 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 muna da baitul mal. Ai jihohinmu na arewa, in Allah sa lokaci ya ba mu, za ku yi mamaki. Gwamnoninmu na arewa da yawa suna ɗaukan wani kaso daga cikin baitul malinsu a central account nasu, don da haƙƙi ne na community. Dole ne su ɗauki wani abu su taimaka wa marayu. Hanya na huɗu ga indomie, wakafi, hanya na huɗu. Hanya na biyar shine al-ihsan, at-ta'awun. Ihsan, kai ba gwamnati ba, kai ba komai ba, Allah ya baka rufin asiri, zaka cire wani abu ko ka keɓe wani gida na daraja, ka ajiye marayu, ka karantar da su, ka ciyar da su har su gama primary, su gama secondary, up to university level, har zuwa masters nasu. Wannan babul ihsani ne, ga aljanna yana jiran ka. Mun karanci hadisan manzon Allah tun zaman mu na farko. To wa'annan su ne hanyoyi manya-manya da za a tanada, wanda Allah ya tanada kansa, wanda mu kuma za mu yi don neman yardan Allah, don mu ga mun tallafa wa marayu, mun agaza wa marayu, su ma su rayu su kai wani matsayin da za su amfani al'umma da ƙasa baki ɗaya.
Na'am, to algata, kamar yadda ake maganar marayu nan da kuma ainihin garaɓasa da kuma tanadi wanda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yi da albishir da manzo ya yi ga duk wanda ya taimaki maraya. So da yawa musamman a mu arewa ɗin za ka ga cewa kamar mafi yawa za ka ga duk wanda kaga an ce ma maraya ne, to ko mace ce sai ka ga wajen in mutum ma zai nemi aurenta da ya ji cewa ai ba uba gare ta ba ko wani abu, sai ka ga mutane ba su yawan zuwa, sun fi son su je wajen waɗanda suke da iyaye saboda ko wata buƙata ta son zuciyarsu ko kayan ɗaki ko wani abu. A matsayinka na malami, algata malam, wani jan hankali za ka yi ma al'umman musulmi sun dukufa wajen ba da tasu gudunmawa na taimakon marayun nan?
Almajiri.
Saboda da yawa kamar yadda kai bayani malam, rashin taimaka ma marayun nan yana ɗaya daga cikin dalilan da yake kawo matsaloli a tsakanin al'umma, kama daga wasu su shiga shaye-shaye ko wasu hanyoyi waɗanda ba su kamata ba saboda rashin galihu na waɗanda za su taimaka su ciyar da su, su girma da su, su yi karatu har su zama mutane.
Malam Sirajo, gaskiya ne da sauran masu sauraro. Abin da nake so faɗa wannan wuri, wato me kuke cewa rowa.
Na'am.
Rowa bala'i ce ga rayuwar mutum a nan duniya da makomansa na gobe.
Na'am.
Don menene? Annabi sallallahu alaihi wasallama kirarinsa menene ne? Asadiqul masduq, mai gaskiya abin gaskantawa. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Manzon Allah baya magana don son ransa ko ra'ayinsa ko ganin damansa. In ya faɗi magana shari'a ce kawai, ko abi ko a bari. Shine ya ce kafil yatim, mai renon maraya, ana wa huwa fil jannati ha. To kai an ce maka ga aljanna, in ba rowa ba, to kaga ba abin zai hana ka ka taimaka wa wayannan bayin Allah.
Na'am. Gaskiya ne.
Amma jahilci ba ƙaramin hatsari ba ne, amma babban matsala rowa ne.
Na'am.
Yanzu kafin zo studio nan,
Na'am.
a cikin iya abubuwan da nake son tattara in kawo muku, saboda kun zo kun sa ni tsakiya a matsayin na ƙaramin almajiri, na tsinci waɗansu abubuwa masu ban takaici.
Na'am. Na'am.
Wani mutum ne, na san malami, yana ɗawafi a masallacin harami, sai wani ya tare da shi ya ce, wane da Allah ka yi wa abokina wane addu'a cikin wannan ɗawafin da kake yi.
Na'am.
Ya ce to na yi, sai ya mishi addu'a, Allah ya gafarta masa, ya rasu. Bayan sun fitar ga masallacin harami sai ce, ka san dalilin da yasa ce ka yi wa abokina wane addu'an gafartawa? Ya ce a ban sani ba. Ya ce abokina ne, amini na ne, haka muke da shi. Multi-billionaire ne ba millionaire ba.
Na'am.
Amma ya rasu, ya bar maƙudan dukiya.
Na'am.
Bai taɓa gina masallaci ɗaya fi sabilillahi ba. Wannan magana waƙiya ce.
Na'am.
Sai abokin baya kan dukiyan da wannan mamaci ya bari, ya je ya samu mata ta yi, ya ce wacce kin san ni aminin mijinki ne.
Na'am.
Mijinki nan bai taɓa yin aikin alheri na masallaci ko ɗaya a rayuwarsa ba. Kafin a raba gadon nan, tun daga ke sai 'ya'yanki, ki cire wani amount a gina mishi ko da masallaci ɗaya ne.
Na'am. Gaskiya ne, wanda ladar zai dinga zuwa Na'am.
Don ya samu hutu, ko Allah ya gafarta masa, ko Allah sa a yi dace da faɗan Annabi sallallahu alaihi wasallam, man bana masjidan lillahi bana Allahu lahu baitan fil janna.
Na'am.
Man sai ka san abin da matan ta faɗa?
Na'am.
Ya ce wannan gaskiya ne, kai aminin mijina ne, tare ko tashi. Na yadda, kuma shawaran da ka ba shawara ne na gaskiya. Ya ce gaskiya ba zan ba da kobo ɗaya a dukiyar nan ba. I want to sponsor my children. Wane kasan shi yana secondary, zai gama secondary, wane yana university. Ina so kuma in tura su abroad su je su yi karatun su tun daga degree har master nasu a waje, su zama wani abu. Kobo ɗaya ba zan cire in gina mishi masallaci ba. Abokin nan ya shigo ce, wacce me yasa haka? Ya ce don me bai yana raye ba. To kaga Masirajo, a nan abin da nake so zan tambayan ka, babu wani dogon turanci.
Na'am.
Mu muke cutar da kanmu.
Gaskiya ne.
Saboda haka muna amfani da wannan program ko kuma darasinmu ko tsarin abinmu na karin kumallo na yau.
Na'am.
Muna kira ga mawadatanmu, ku tausaya wa kanku. Duk wanda ya tausaya wa maraya, ya taimaka wa marayu, Ko ma ba ma marayu ba, fakirai da miskinai suna nan suna ta gararan ba a cikin ƙasarmu, musamman arewacin Najeriya. Kamar yadda mu aka saukarwa talauci ma a duniya gaba ɗaya, ba komai ba ne, ba a ba da zakka. Ba a ba da zakka. Maganan endowment ko wakafi kam dama wannan 00 ne plus 111. Maganan kuma ihsani wannan kam dama babu illa qalilan. Wallahi Malam Siraju, ba zan yi kafara ba. Inda attajiranmu na arewacin Najeriya kawai 19 state ko kuma 17 state ɗin nan muna fidda zakka fi sabilillahi kamar yadda Allah ya ce, kuma mu danka wa hukumomi na gaskiya a raba, da halin da yanzu muka tsinci kanmu nan da ba mu samu kanmu a ciki. Saboda haka Alkur'ani in yayi magana kawai kai aiki da shi ka huta. Don menene? Wanda yayi rowa yayi wa kansa da rowa. Kaga kai marowaci kanka kai wa rowa. Wa'annan marayu ko ka tallafa musu ko aka agaza musu ko baka taimake su ba, Allah ya yi alkawari wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Babu wani abu mai rarrafe a bayan ƙasa, kiyashi ne, dorina ne, kifi ne a cikin tafki, mutane ne, aljanu ne, 24 hours Allah ya alkawari zai ciyar da su kuma zai rayar da su. Yanzu muna da gwamnoni 36, musulmanmu da kiristocinmu, ka ɗauki biro ka rubuta, ina ji kusan 90% marayu ne. Waɗansu ma biya shu suke tafiya firamare. Mun taɓa yin shugaban ƙasa a Najeriya nan ba takalmi ke zuwa makaranta, shi ya faɗa da bakinsa. Amma yanzu ya muke? To kaga wanda ka taimaka, wanda mu taimaka. Kuma kamar da Malam Siraju kake faɗa, gaskiya barin marayu su rayu haka ba gata, su tsinci kansu a kowane yanayi, za su zamanto mana kowane irin bala'i. Kuma muna da gudunmuwa a cikin, Allah ya sauwaƙa. Ina fata an fahimce mu. Na'am.
Masu kallon mu, kun ga yadda kasancewa a daidai wannan lokaci, kuma muna tattaunawa ne da Ustaz Baba Gana Kyari akan abin da ya shafi rayuwar marayu da ma yadda za a riƙa tallafa musu da tanade-tanaden da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi wa masu tallafa wa marayu a cikin al'umma. Kafin shirin ya ci gaba, za mu karɓi waɗannan saƙonni. Idan mun dawo za mu ba ku lambar da za ku kira domin tofa albarkacin bakin ku a cikin shirin, sai ku dakace mu.
A halin da muke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da matsin rayuwa, wannan abu ne da ya addabi duniya ba Najeriya kaɗai ba. Ya ku 'yan Najeriya, mu ƙara haƙuri, mu ci gaba da baiwa wannan gwamnati ta Bola Tinubu goyon baya da yi mata addu'o'i na ganin ta magance waɗannan matsaloli. Shugaba Bola Ahmad Tinubu a tsaye yake na ganin ya inganta tattalin arziki da harkokin tsaro da inganta rayuwar al'umma.
Ita gwamnati wato dole ne ta tsare rayukan al'umma da kuma ta kare dukiyoyinsu. Saboda haka duk wanda ke da wani bayani mai muhimmanci wanda ya kamata ya ba da, gwamnati za ta saurare shi.
Wannan gwamnati a jajirce take ta ga cewa ta taimaka ma al'ummar Najeriya. A ci gaba da haƙuri da wannan gwamnati domin da gaske take yi.
Hakan ya sa ya zama wajibi ga dukkanin 'yan Najeriya mu baiwa wannan gwamnati goyon baya domin ganin ƙasa ta kowace fuska. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Uwa ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta ɓullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya ba ku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta ɓullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, 'yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku.
Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Yan uwa, ku bar raina mata, mata iyayen.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kamar yadda muka bayyana muku, idan mun dawo za mu ba ku lambar da za ku kira domin ku tofa albarkacin bakin ku a cikin shirin. Kuma lambar da za ku kira ita ce 08032611475, 08032611475.
Na'am, to Hassan, ina ga gabanin mu fara amsa kiran waya, algata malam, ka yi magana kusan farkon shirin nan cewa akwai wani buƙata ko akwai wani tanadi ko haƙƙi wanda ya rataya a kan al'ummar musulmi na su yi ma ita kanta uwar marayu. Ta la'akari da yadda aka sha fama da yaƙin Boko Haram a shiyar arewa maso gabacin ƙasar nan da kuma ci gaba da fama da ita musamman a shiyar arewa maso yammacin ƙasar nan ta ainihin 'yan ta'adda da 'yan bindiga. So da dama za ka ga cewa kamar yadda kai bayani, iyaye maza su ne ake kashewa a bar marayu da uwaye. To wani ainihin tanadi musulunci ya yi ga al'ummar musulmi na taimaka ma ita kanta uwar maraya, domin ita ma ɗin tamkar maraya ce tunda ba ta da miji kuma an bata da 'ya'ya? Wani taimako ya kamata a ce al'ummar musulmi sun yi ma ita kanta uwar marayu?
To, alhamdulillah, wannan masu sauraro sai a yi mana adalci. Malam Sirajo ya yi tambaya ne, kuma tambayan ya faɗo kan gaba ne. Da farko dai ni sunana Baba Gana Malam Kyari, kuma ni ne babban mai baiwa gwamnatin jihar Yobe shawara akan harkokin addini. Al'amarin marayu suna ƙarƙashin ofis ɗina ne. So in za ka ba da misali, ya kamata ka ba da misali kusa da gida.
Gaskiya ne.
Mai girma gwamnanmu na jihar Yobe, Excellency Honorable Mai Mala Buni, bayan ya hau kan karagan mulki da wata 6, wato 16 April 2022, ya fara taimakawa marayu da kuma matan nan da kake tambaya, uwayen marayu wayanda ba su da mazaje. Abu na biyu, kamar yadda Malam Sirajo ka faɗi, mai sauraro, malam ya yi adalcin magana. Mu we are victim, mu wanda musiba da bala'i na Boko Haram mu ya fi shafa. Na ce mu Borno, Yobe, Taraba, Adamawa da ɓangaren ɗan Gombe hakan na a zagaya. Ba wanda ya fuskanci ƙalubalen Boko Haram kamar wayannan jihohi. It's true, gaskiya ne. A irin wannan tanade-tanade, mai girma gwamna wata 2, wata 3, wata 4, wata 6 ya taimaka, ya agaza, ya ɗauki nauyin marayu sama da 2,000. Da kuma duk lokacin da za mu kai fakeji a taimakawa marayu kamar 1,000 ko 500 ko 200, to mai girma gwamna yakan kuma tallafawa su widows, armalas ɗin nan, wayannan matan tare da su. Fakejin da aka yi wa wayannan marayu haka yake wa kuma iyaye mata, su ma iyayen marayu, don su ma marayu ne. In ka bai wa marayu fakeji na taimaka musu ko tallafa musu, ba ka yi wa wannan uwayensu matan ba, to wannan za su gwagwaya abin da ka bai wa marayun ne. Aga kwalliya ba ta sai ba. To mai girma gwamna haka yake yi. Yau da muke magana, gwamna yana kan karagar mulki shekaransa 5 da watanni ko wata 1 da kwana 2 ne. Yau muna sakan Julai ba, shekaransa 5 da wata 1 da kwana 2 ne. Ni kuma kusan na da shekara 5, shekara 4 da wata 11 da kwana 2 ina special advisor on religious affairs a Yobe State Government. Duk abin da na faɗan nan ra'ayin aini ne, ba ni ba gano ba ne, ni ba jiyo ba ne, ni aikatau ne. Duk abin da ni aka yi, ina ba da misalin wannan ne. Ba mamaki sauran gwamnatocin jihohi ma suna yin irin waɗannan abubuwa. Amma me ya kamata a yi? To a ƙara kaimi, a zaburar da gwamnoninmu. Yau kuna kan karagar mulki shekara 4 ne Allah ya baku, maximum shekara 8 ne, jibi za a ce wannan tsohon gwamnan na jiha kaza. Daman nan da Allah ya baku, a yi amfani da shi. Yau musamman arewacin Najeriya mu, Katsina, Sokoto, Zamfara, Kebbi, ɓangaren Niger, kaga musibansu daban yake. Kidnappers da kashe-kashe Baya magantuwa. Borno, Yobe, Taraba, Adamawa kuma Gombe, in ka hada sunan kuma musiban Boko Haram. Har ma saboda haka Allah ya tausaya mana har ka ba mu commission, North East Development Commission, saboda a tallafa inda aka kokkone da aka yayyaga ɗin nan ko a dan gyara shi. To Masu Radio, tambayan ka yana da muhimmanci, kuma gaskiya mu da Yobe State ga irin abubuwan da muke yi, muna fata sauran gwamnatocinmu na jihohi su haɗa ƙarfi da ƙarfe su ga cewa tun da su ne the higher authority on the ground, su taimaka da local government chairmen nasu, mu ga cewa wayannan marayu mun tallafa musu. Malam Sirajo, akwai kalmar da kuke magana da Turanci, timing bomb ko? Wato wani abu ne a rufe.
A rufe, gaskiya ne, wanda
Tashin sa ɗin musiba ne.
Ba kaɗan ba malam.
Yau adadin marayu, in zaka yi census ɗin, wato ƙididdigan tantance marayu Borno, Yobe, Taraba, Adamawa, Gombe, you surprise.
Kare bincike alƙaluman, gaskiya ne malam.
Kanka zai kulle, next future nasu nan da zai kasance. To kaga wannan your question, tambayan ka is very important, mai ma'ana ne kuma wato wa jama'a mu farga, mu bar rowa da bakin ciki da kyashi, mu taimaka wa wayannan marayu don mu taimaka wa future mu, duniya mu da lahira.
Akramakallah, kamar yadda ka faɗi irin ƙoƙarin da gwamnati ta jihar Yobe take yi, musamman a ƙarƙashin ofishinka na tallafa wa waɗannan marayu da ma iyayensu. Za shekara 5 kamar yadda ka ce, ko kuma mu ɗauki shekarun da kai a ofishin, shekara 4 da 'yan watanni.
Wata 11.
Da wata 11. Wani irin tasiri kai a ganin ka za ka iya cewa irin wannan tallafi ya yi wajen inganta rayuwar waɗannan bayan Allah a cikin jihar ta Yobe?
Masu sauraro, ina roƙon GM na NTA Hausa da Allah wani lokaci a ku shirya team, ni zan ɗauki nauyin bakoncinku in saukar da ku, abin da Allah ya ciyar da ku, in shayar da ku, ku samu kwana 3 zuwa 4 da Allah a ziyarci Yobe, don wannan tambaya naka ka gan shi practically a aikace. Ni zan ɗauki nauyin ku. Ina roƙon GM na NTA Hausa a tura mana wani crew na team, musamman da wannan manyan 'yan jaridu su Malam Bala Madalla, a ji a ɗan zagaya a ji biyu da respond da reaction da godiya da yabo da suke yi akan irin wayan abin da na faɗa. Wannan abin na faɗa ni aikatau ne, ba maganan wai sai abin nan alfahari ko kuma riya ba ne. Malam Sirajo, ka san abin da zai baka mamaki a irin wannan hoɓɓasan da mai girma gwamnan jiha ya yi a ƙasar Qatar? Yanzu zuwan da na yi ɗin nan da kuka ribanci zaman da ni, akwai dalilin da ya kawo ni Abuja zuwa headquarter na Qatar Charity Foundation. Sun ba mu slot na marayu 600 da suka ga yadda gwamnan jihar Yobe yake wayannan abubuwa, yake bari su shigo. Tallafin Su ba da gudunmawa, tallafin marayu 600.
su ba da tasu gudunmuwa.
Sun ba mu form, yanzu mun cika form, mun yi updating every requirement, mun kawo musu marayu 474. Zuwan nan nawa yanzu na yi submission jiya, mun yi meeting da su. Ka samu zai baka shawa wa'annan list duka za a turawa Doha ne, babban kasan headquarter na Qatar.
A'a, malam, sai ka Babban
Malam Sirajo za a gani shi a kwamfutan ka, Malam Hassan za a gani a kwamfutan ka, Malam Bala to wannan na ɗauka, wannan na ɗauka, sai ga an yi haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin Qatar da individual attajirai. Yanzu muna da marayu 112, yau shekara 2 suna enjoying the education support, kullum account nasu da kuɗi.
Ana ba su tallafi na karatu.
Ana ba su tallafi direct da account nasu da su Direct.
Da asusun su yake zuwa, ba wai a tura ga wai gwamnati ba, a ba su.
Direct account nasu.
Masha Allah.
Da card nasu suke operating.
Suke amfani da
Yanzu yau a Yobe marayu da yawa an ɗauko su daga public schools an maida su private school. In kaga zai baka sha'awa.
Su. Masha Allah.
To in a ƙasar Doha, Qatar, wata ƙasan Laraba za su yi haka, ina mu kuma?
Ta duniya can gaskiya ne, Ƙwarai da gaske.
So ina kira ga al'ummar mu na Najeriya da Allah mai kishin kanmu don mu tanada wa kanmu wannan kyakkyawan makoma.
Na'am. To algafata malam, har ila yau dai muna nan kan ainihin marayu. Wani kira za ka yi ga al'umman musulmi, musamman masu hannu da shuni waɗanda suke cikin ƙasa, domin Hausa sun ce hannu ɗaya baya ɗaukar jinka.
Jinka ko da na giwa ne ma.
Gwamnati ita kaɗai ba ta iya saboda ayyuka da dama sun mata yawa, amma kusan kowace jiha, kamar yadda kai magana algafata malam, ko kowace unguwa.
Kowace ƙaramar hukuma muna da attajirai masu ɗimbin yawa wanda Allah kaɗai ya san yawansu. Wani kira za ka yi musu domin ganin cewa sun zo sun amfani wannan garaɓasa wadda Allah ya tanada domin inganta rayuwar marayu da ma sauran mabukata?
To, Malam Hassan, Malam Sirajo da kuma sauran masu sauraron mu, kira ɗin hanya ɗaya ne. Babu wani kira na gwaninta ko na jarintakan da almajiri ko malami ko shehu malami zai fiye da kiran Allah. Wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Wa taquni ya ulil albab. Allah ya ce wa tazawwadu, ku yi guzuri. Mafi alherin guzuri tsoron Allah ne. Ayan ta zo ne akan babin aikin haji, amma kuma general statement ne na cewa mu nemi guzuri na lahira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ran tashin kiyama ranar nan za a jawo shi kilomita 1 ko 2 zuwa saman mu. Kwalkwalwa yana tafasa, kwalkwalwanka yana tafasa. Amma ce kowa zai inuwantu da inuwan sadakansa. Kowa zai inuwantu da inuwan sadakansa. Saboda haka babu kiran da za mu yi fiye da kiran da Allah ya yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin aljanna. Fiye da haka muna fata sai dai in Allah sa in kunni ya ji gangan jiki ya samu tsira. Naga ana ce mana lokaci lokaci, Allah sa.
To gabanin lokacin Allah ta malam, a gulguje ko cikin minti 1, wani kira za ka yi ma gwamnati da kuma sauran al'ummar musulmi da su ma kansu marayun? Ya kamata sau da yawanci ɗin ya kasance abin da aka ba su sun yi amfani da su domin su ma taimaka ma wasu.
Su gwamnatoci?
Su gwamnatoci.
Sai amfani da
damar da suke da ita.
Yes.
Da sauran masu hannu
Mun yi maganan nan, mun yi maganan nan, mun ba da example kuma mun yi kira, wato dama sau ɗaya yake zuwa maka, kubce maka zai yi. Yanzu ku gwamnoni ne, kai chairman ne, kai member na House Rep ne, kai sanata ne, kai minista ne, kai shugaban kasa ne, gobe ba kowa kake ba. Kai amfani da wannan dama da Allah ya baka, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gawa dan abokinsa sai na Abdullahi bin Umar radiyallahu ta'ala anhuma, ya ce in safiya ta same ka kar ka jira mareci, in mareci ka samu dama kar ka ce sai gobe. Ka yi amfani da wannan dama, mu ga cewa mun ci daman amfanin wannan dama da Allah ya ba mu wa'annan shugabanci. Malam Sirajo, na ga mai lokaci, duk da haka kar ka dinga burin cewa sai na yi gida a Asoro kuma wannan ku kuma ba ɗaya dai can Asokoro, sai na yi gida a Asokoro, sai na yi gida a Maitama, sai na yi gida a wani ba wannan bana gidajen duka aikin banza ne, barin za ka tafi lahira.
Asokoro ko
Lahira kuma baka je sakamakon aikin banza ne. So muna kira ga masu hannu da shuninmu, attajiranmu, 'yan siyasanmu, malamanmu da gwamnatocinmu da sanatocinmu da members namu na House of Rep, kun zo kun shekara 7 8 a nan za ku tafi. In ba ku yi amfani da wannan dama ba, gobe za ku ci zai yatsa kuma ba zai yi amfani ba. Yau ma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbi salim.
Insha Allah.
Jazakumullahu khaira. To masu kallon mu, kun ga yadda shirin karin kumallo na wannan rana ya kasance tare da babban bakonmu, wato Ustaz Babagana Kyari, mai baiwa gwamnan jihar Yobe shawara akan harkokin addinin musulunci. Malam, muna matuƙar godiya da ka samu dama ka zo cikin shirin, da fatan nan gaban mu ƙara ba da goron gayyata za ka zo insha Allah.
Ni ma ina godiya ƙwarai gaske. NTA Hausa Abuja gidana ne, gidan talabijin nawa ne. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya mana albarka, Allah ya rayar da wannan gidan talabijin da babban gidan talabijin namu na ƙasa baki ɗaya da sauran gidajen rediyo da talabijin da mu su ba mu free airtime. Allah ya muku albarka gaba ki ɗaya.
Amin ya rabbi.
To a madadin dukkanin yan uwa abokan aiki da suka taimaka shirin ya zo muku, ni Hassan Rabi Bello tare da
Siraj Ila Surma nake cewa ku ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na NTA Hausa.